Asalin abin report aka samu a gwamnatance kan cewa mai martaba sarki ya kusan mutuwa. Ganduje da yake very clever ne, sai ya ɗauki wannan report, sai wajen wannan ya ake da suna shi wannan Amin na Lamido ko mai sunan sarki, sai ce da shi ga report, kaji kaji kaji. Sai ce a to me kake so ai? Sai ce ka san mutumin ina neman shugaban ƙasa, saboda haka ya kamata a ba da wani abu kafin alƙalami, in ta Allah ta kasance mun san ina za a yi. Tunda abin da yake so kenan, Lamido ya ɗebi kuɗi masu nauyi, amma Allah san adadin su ba, ya bayar, ta Allah ta kasance. In za ka san duk abin shegantaka ce, ai ran Juma'a ya mutu da sassafe ko kuma ko a London yake, Kwankwaso zai ɗauko charter flight ko kafin ƙarfe 2 ina Kano, amma bai zo garin nan ba sai da magariba. Cikin dare ya shiga gidan su burin burin ya musu ta'aziyya. Ko ni it happened a ranar da sarki ya rasu ina a Saudiya, amma washe gari na zo ran Asabar, ina gida sai aka aiko Mahmud ƙani na da ake cewa ɗan Laraba, sai in min waya kan cewa oga ya zo ya ce ka zo ka raka, za ku je ta'aziyya gida fada. Saboda haka na ɗauka wannan ranar Lahadi zan huta baki ɗaya, dole na fito. Muka je, Kwankwaso da yake ya san akwai coge a ƙasa, banda Amin Ɗanta ta ba wanda ya gani one to one. Kowa ya gani ya zo ta'aziyya ne, sai ce ayi addu'a a wajen gwamnoni fa da yawa. Khalifa ma sai ya Allah ji kansa da izo, tun da ya san shi ma zai ce a ɗaya da kayan sarkin Ado Bayero, ce ai kun san wannan mutumin fa tsoho ne, ba zai iya hawa nan ba, mu je mu tare shi addu'a ƙasa. Wannan fa duk da ni aka yi, ka gani. Sannan ana cikin wannan hali kuma duk wanda muke a ɗakin Bola Tinubu, in ban da ni da An Rufa'i da Musa Gwadabe, ba wanda ba so suke a Walami ɗan nan ba. Amma tun da ba gaskiya wani, ashe duk ƙarya ce abu. Ana nan ana nan, ka gani, saboda haka Bola Tinubu ya convince ɗin a kan cewa kuɗi ya kusan zuwa, an rubuta takardar appointment. Muna zaune sai aka zo aka nuna Bola Tinubu gashi an naɗa. To tun da clever ne, sai aka ce da Murtalan nan deputy gwamna na yanzu da Yusuf Bello Ɗanbatta, sai aka ce su je gidan sarki su ce bar gidan sarkin wajen ta'aziyya. Aka je suka mai da shi gida. Kafin nan mahaifin Kwankwaso ya je neman alfarmar kan aiwa Galadima Abbas ko kuma ya amsa masa. Saboda haka ya je i gaisuwa gidan Galadima, aka ringa turkaka da buɗa da menene. 3 hours later sai ga karatu ya canja. Shi kuma abin da ya canja karatun nan shine iyan Zazzau, Allah ji kanshi, ya zo da kuɗi cike a mota, hard currency. Muna zaune, Kwankwaso Ganduje ya fita, ashe kuɗin za a je a karɓa, shi ma Allah san adadin ba. Saboda haka Bola Tinubu irin wannan screen din sai ga an ce an wa Lamido Ciroma sarki, sai in nuna wa Kwankwaso ice kaga wannan in ba ku yi sanar da abin nan ba yanzu, wallahi ganin zai kama da huta. To tunda kuɗi ya zo, adam su ake jira ko, sai aka je a je a sanar. Aka sanar, ka gani, a gaban mu Bola Tinubu har rawa yayi, tunda abin da yake so. Amma da yake harkar ba ta gaske ba ce, yau ya ake tsakanin Bola Tinubu da Lamido? Duk harkar ba ta Allah ba ce, ƙarshen tana ma ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk wayannan abubuwa da mu aka yi mun san su. Abin da ya sa wasu abubuwan ba za su faɗu ba, zai taɓa mutuncin waɗansu, kuma duk abin da zai taɓa mutunci muna faɗin shi. Yanzu Kwankwason nan akwai ƴan uwansa da abokansa, yanzu ko ƙaninsa Garba, ai ko dai shi za mu iya rufe wani abu ko kuma kamar yadda ka faɗa, surukansa mutanenmu ne. Amma ka zo ka dubi ko da sarakutar, ai siyasa ta fi sarakutar ko, tunda sarakuta kowaye za ka iya samu, amma siyasa mutum ya ɗore maka gindi ka zama abin da ka zama, tunda shi ne burinsu, ai ba abin da ya fi wannan.
Alhaji Hamisu.